Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya Sayyadi ya ce sam ba mu san ko su waye suke riƙon Humaira ba. Mu dai mun nemi sanin inda take, sai aka ba mu address ɗin gidan nan. Da ƙyar ma aka ba mu address ɗin. Da farko ma hana mu suka yi saboda security. Nura ya ce ikon Allah. Aisha ta ce amma me ya faru da Khadija? Ya aka yi ta rabu da ‘yarta har tsawon wannan shekarun? Kuma ni yarinyar ce min ta yi mamanta ta rasu, me ya faru? Ya yi gyaran murya ya ce to ni dai abin da na sani shi ne da akwai bawan Allahn da suke zaune a gidansa a Lagos. Na san shi ba mutumin kirki ba ne ba, kuma kullum hankalina ba ya kwanciya sam a kan zaman Humaira a gidan. To ranar nan Humaira ta zo ta same ni da wani labarin marar daɗi da ya faru da ita a gida. Ta neme ni da mu nemo mahaifiyarta mu sanar da ita, saboda tana tsoron abin da zai iya faruwa da ita mahaifiyar tata in har ta koma gida. Muka yi ta nema ba mu same ta ba, sai na tafi da Humaira gidana wurin iyalina da niyyar ta kwana a can, sai da safe mu ci gaba da nema. Amma sai ita Humairan ta gudu daga gidan nawa. Wannan shi ne ganin da na yi mata na ƙarshe. Ita kuma mahaifiyarta, bayan na fahimci Humaira ta gudu ne, sai na bi bayanta, amma ina zuwa gidan sai na tarar da shi a cike da police da reporters ana ta hayaniya. Da na tambaya sai aka ce min kisan kai aka yi a gidan, wata mata aka kashe. Abin da na yi tunani ni ma a lokacin shi ne mahaifiyarta Humaira ce. Na yi ta tambayar ko an ga yarinya 'yar ƙaramar budurwa, amma kowa sai ya ce min bai ganta ba. Hankalina ya yi matuƙar tashi sosai. Ina kallo aka fito da mutanen gidan a motocin police ana tafiya da su station. Ga makamai nan da drugs da aka samu a gidan. Daga nan aka rufe gidan, shi kenan. Na je har gidan rediyo na bayar da cigiyar Humaira, amma shiru. Daga baya na dangana na koma yi mata addu'ar dacewa a duk inda take. Ban kuma samun labarin ba sai watanni 3 da suka wuce. Ina gida da daddare tare da iyalina, kawai sai ganin mace muka yi ta shigo mana kamar daga sama. Tana kuka tana tambaya ta ina ‘yarta. Ni da farko ban gane wacce ‘yar take nufi ba, sai da ta yi min bayani daga baya. Ni ma kamar ku na yi mamaki ina ta shiga a cikin waɗannan shekarun, sai ta sanar min tukunna. Tsawon shekaru 3 tana tsare ne a prison. Ashe a mutanen da na ga an fita da su a motoci har da ita a ciki. Ashe ba ita aka kashe ba, ƙawarta ce. Rashin gata da rashin mai tsaya mata ya sa aka rufe ta har tsawon shekara 3, sannan aka sake ta. Idan da a ce kun ga yadda take sanda ta zo gidana, da sai kun fi tausaya mata a kan yanzu. Ko tsayuwar kirki ba ta iya yi saboda rama. Kwarkwata kuwa har jikinta binta take yi. Sai da iyalina ta taimaka mata sosai sannan har take iya tafiyar da magana kamar haka. Amma kullum bakinta baby yake kira. Sai da ta ɗan samu dama-dama sannan muka fara neman Humaira tare. Da yake Allah ya sa ina da hotunanta na makaranta, da su muka yi amfani. Daga baya aka ba mu shawarar mu je gidan marayu don suna ɗaukar yara a titi su kula da su. To a can ne suka gane ta. Amsa mana suka yi da cewa sun kawo ta branch ɗinsu na Kano. Muka je Kano, su ma suka turo mu nan gurin. To a nan garin ɗin ne ake gaya mana tana nan gidan. Ashe ma a hannun iyayenta take. Aisha ta share hawayen da yake ta kwaranya daga idonta ta ce, bawan Allah, babu abin da za mu ce maka sai godiya. Babu wanda zai iya biyan ka abin da ka yi mana sai Ubangiji. Allah ya saka maka da mafificin alkhairi baki ɗaya. Suka ce amin. Humaira tun da suka zauna ita ma ta zauna a ƙasa kusa da ƙafar Aisha tana wasa da hannunta. Amma duk abin da suke cewa kunnuwanta suna ji kuma kanta yana ɗaukar. Abubuwan da suka tsaya mata su ne, Anty Aisha yayar mamanta ce, Uncle Nura abokin babanta ne, babanta. Tana jin Nura ya yi wa ya Sayyadi jagora suka fita. Zai kai shi boys quarter ya yi sallah ya ci abinci ya huta. Suna fita Aisha ta sauko kusa da ita ta dafa ta a hankali ta ce, Humaira, kina cikin lafiya kuwa? Ta ɗago kai suka haɗa ido ta ce, Anty Aisha, da gaske kin san babana? Aisha ta yi murmushi tana shafa kanta ta ce, farin sani ma kuwa.
Humaira ta ce, "Don Allah za ki kai ni gurinsa?" Aisha ta saki wani murmushin jin daɗi ta ce, "Of course zan kai ki gurinsa. Amma kafin nan zan ba ki labarinsa. Sunansa Kamal. Shi ne mutum na farko da ya fara nuna min soyayya ta gaskiya a lokacin da kowa yake guduna. A lokacin da ni kaina nake kunyar nuna wa jama'a fuskata saboda gudun wulaƙanci. Shi ne mutumin da ya fara kirana da kalmar beautiful. Shi ne mutumin da ya fara kallo na da mummunan fuskata amma ya kira ni da kyakkyawa. Shi ne mutumin da na fara so a rayuwata. Humaira ta yi murmushi tana jin son Abbanta yana ƙaruwa a zuciyarta. Ta zame ta kwanta a kafet ta ɗora kanta a cinyar Aisha. Ita kuma Aisha ta fara zayyana mata for the second time labarin asalinsu ita da Khadija, da labarin haɗuwarsu da Kamal da kuma abin da ya biyo baya. Sai kuma ta ba ta labarin abin da ya raba Khadija da gida, da kuma abubuwan da suka faru a gidan bayan tafiyar tata, da halin da babanta yake ciki a yanzu. Danshin da ta ji a cinyarta ya sa ta fahimci Humaira kuka take yi. Ba ta hana ta ba, ba ta rarrashe ta ba. Ta bar ta ta yi kukanta. Da danshin kukan yana Ta bar ta ta yi kukanta. Danshin kuka yana sanya zuciyar mutum. Humaira ta juyo fuskarta tana kallon fuskar Aisha ta ce, "Duk a cikin rayuwata, na san cewa mamana ba mutuniyar kirki ba ce, amma kullum ina tursasa zuciyata a kan ta yi mata uzuri saboda kullum ina sakawa a raina cewa tana yin rayuwar da ta yi ne bisa dole, ba wai zaɓinta ba ne ba. Kullum ina ganin kamar yanayin rayuwa ne ya kai ta inda take, ba wai ita ta kai kanta ba. Ban sani ba ashe son zuciyarta da son kanta ne ya kai ta. Ban sani ba ashe wuƙa ta ɗauka ta daɓa wa mahaifina sannan ta ɗauke ni a cikin tsumman zanina ta tafi da ni yawon duniya ba tare da ta yi tunanin wace rayuwa zan fuskanta ba. Ashe duk wahalar da na sha na sha ne sabida mamana was so selfish, babu wanda ta damu da shi sai kanta. Aisha, mamana za ta iya aikata abin da ta aikata miki, abin da ta yi wa babana, abin da ta yi min, yes. Tabbas shaiɗaniya ce. A ɗakin da aka kwantar da Khadija ta fara dawowa hayyacinta. Wannan mafarki ne? A cikin baccinta ta yi mafarki wai ta ga ‘yarta gudan jininta. Wai ta ga baby, kuma a mafarkin nata wai babyn tare ta gansu da Aisha. Aishanta ‘yar uwarta, amma kuma Aisha ba wacce ta sani ba ce ba. Wannan Aishar haɗaɗɗiyar mace ce mai zaune a haɗaɗɗen gida a Abuja. A mafarkinta wai ta ga mutane biyun da suka fi kowa son ta a duniya. A mafarkinta wai ta ga mutane biyun da ta fi zalunta fiye da kowa a duniya. Ina ma, ina ma, ina ma dai mafarki zai iya zama gaskiya. Ina ma Allah zai ba ta chance ɗin ganin su ko don ta samu ta roƙe su gafara, ko don ta samu su yafe mata, ko ta rage tarin zunubanta ko ta samu sassauci. Wannan muguwar rayuwar da take ciki, ita ta san laifukanta ne suke ta haunting ɗinta, kuma ta san ba za su taɓa barinta ta samu sassauci ba har sai ta nemi gafarar waɗanda ta zalunta. Amma hakan ba mai samuwa ba ne ba. In ta nemi gafarar Allah da Baby Kamal kuma fa? Shi da ta raba da duniya baki ɗaya. Wannan shi ne dalilin da ya sa tana fitowa daga prison ta bazama neman Humaira, saboda tana ganin ita ce wadda ta fi zalunta fiye da kowa a duniya. Maybe in ta yafe mata za ta samu Allah ya sassauta mata wannan azabar rayuwa. Wani irin sanyi ta ji yana shigar ta, ita dai ta san ba lokacin sanyi ba ne ba, asali ma zafi ake yi yanzu. Amma wannan sanyin ya fi kama da sanyin hunturu. Sai a lokacin ta fara zama conscious of her surrounding, shimfiɗar da take kwance a kanta, ƙamshin da take shaƙa a hancinta. Ta buɗe idonta da sauri ƙirjinta yana bugawa. A wani ɗaki ta ganta a kwance a kan gado. Ta ƙare wa ɗakin kallo, babu tarkace sam a ɗakin. Daga furnitures, curtains sai carpet a gaban gadon. Sai AC da take busa sanyin da take ji a jikinta. Amma ko curtains ɗin ka kalla ka san Naira ta yi magana a ciki. Ina ne nan? Me take yi a nan? Me ya kawo ta nan? Ta rintse idonta tana son ta saisaita tunaninta.
Ina ne nan? Me take yi a nan? Waye ya kawo ta nan?
Ta rintse idonta tana son ta saisaita tunaninta. A ƙarshen mafarkinta ta ga hotonta a gurin matar da ta kira kanta da Aishanta. A lokacin ne kuma ta fara jin jiri-jiri yana ɗibar ta. Ya ilahi, kar dai a ce ba mafarki ta yi ba. Ta miƙe zaune da sauri sannan ta zuro ƙafafuwanta ƙasa. Ta lura da yadda ƙafafuwan nata suka zama. Ƙofa biyu ce a ɗakin. Ta fahimci ɗaya ta toilet ce, ɗaya kuma ta fita waje. In dai har ba har yanzu mafarki take yi ba, Aisha da Humaira suna nan tare da ita a cikin gidan nan. Me ya rage mata kuwa in banda ta ruga ta je ta nemi gafararsu? Da sauri ta miƙe ta doshi ƙofar da take tunanin za ta sada ta da waje. Ta buɗe ta da sauri. Kamar a mafarki amma kuma kamar a gaske. Aisha zaune a kan kafet, Humaira kuma a kwance ta ɗaura kanta a cinyar Aisha. Ta yi mamakin yadda har ba su ji buɗe ƙofar ta ba. Maganganun da ta ji suna fitowa daga bakin Humaira su suka durƙusar da ita a kan ƙafafuwanta. Duk abin da Humaira ta faɗa gaskiya ne. Tabbas ita ɗin shaiɗaniya ce. Khadijan da suka sani a da ba ita ba ce ba wannan. Wannan ta zama kamar inuwa ce. Wannan Khadijan ba ta da sauran wani kyau, ba ta da sauran wani pride, ba ta da sauran wani buri wanda ya wuce ta nemi gafarar waɗanda ta zalunta kafin mutuwa ta zo mata. Ta fara crawling daga inda take zuwa inda suke tana cewa, "Yaya Aisha, Yaya Aisha, baby, baby, Humaira." Duk suka miƙe a tare suna kallon ta. Aisha ta yi sauri ta taho gurinta da niyyar ɗaga ta. Amma sai Humaira ta janye ta ta ce, "Don't touch her." Sai kuma ta juya gurin Khadija. Cikin ɗaga murya ta ce, "Ki tsaya a nan." Sai kuma ta ɗaga murya ta ce, "Fitar min daga cikin iyalaina. Ba na son na kuma ganin ki." Daga haka ta juya da gudu ta shige ɗakin twins ta rufe ƙofa. Shiru falon yayi. Daga Khadija har Aisha ba wanda ya iya magana sai kukan Khadija da yake tashi ƙasa-ƙasa. Muryar TJ ta katse musu tunaninsu, "Mommy, wace ce wannan?" Suka juya a tare suna kallon twins waɗanda suke riƙe da hannun juna a ƙarshen stairs suna kallon Khadija. Fuskar su cike da ƙyama kamar waɗanda suka ga abin tsantsami. Kallo ɗaya Khadija ta yi musu ta san ba ta buƙatar tambaya. Waɗannan kyawawan identical twins ɗin 'ya'yan Aisha ne, 'ya'yanta ne. Ta miƙe ta nufe su tana mai buɗe hannayenta da niyyar rungume su a jikinta. Suka ƙanƙame juna tare da ƙwalla ihun kiran daddynsu. Ta durƙusa a gabansu ta ce, "Antynku ce, ni ƙanwar mamanku ce." TJ ya ce, "No, ba ke ba ce ba, Mommy ba ta da ƙanwa. Musamman ma kamar ki." Tsawar daddyn su suka ji daga bayansu. Cikin faɗa ya ce, "Ba ku da kunya ko? Ku durƙusa ku ba ta haƙuri tun kafin in saɓa muku." Nan suka ba ta haƙuri a tare sannan suka ruga ɗakinsu da gudu suna waiwayenta. Sai a lokacin Khadija ta ga Nura, ta gane shi sarai. Nuran nan ne dai abokin Kamal kuma abokin Aisha. Nuran nan ne dai wanda Kamal yake taimakawa da kuɗin makaranta. Nuran nan da ko kallo bai ishe ta ba a da, shi ne mijin Aisha a yanzu. Baban twins, mamallakin wannan ƙayataccen gidan da suke ciki. Sannan kuma mariƙin bebinta. A hankali ta ce, "Nura." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Khadija." Sannan ya wuce ta ya ɗau key ɗin motarsa ya fita. Ba ta ji haushi ba don ta san abin da ta shuka take girba. Aisha ce ta ce mata, "Ki je ki yi alwala ki yi sallah, ba ki yi la'asar ba, ga magariba ta zo." Ta ce, "To." Sannan ta wuce a hankali ta koma ɗakin da ta fito. Ta shiga toilet ta yi alwala ta fito, sai ta hango reflection ɗinta a madubi. Ita kanta sai da ta ɗan firgita. Dole yara su firgita. Ta saka jemammun hannayenta tana shafa koɗaɗɗiyar fuskarta. Saboda yanzu ba ta buƙatar kyau. Ta riga ta bi wannan hanyar, ta ga kuma tashar da ta sauke ta. Ba ta fatan ta sake bin wannan hanyar a rayuwarta. Never again. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta ɗora da magribar da aka fara yi yanzu. Tana kan kafet a zaune ta ji ana sallar isha'i. Ta ji ana sallar isha'i. Ta miƙe ta kawo ta ita ma sannan ta zauna jira. Jiran ko Allah zai kawo mata Humaira ko Aisha. Ta samu ta nemi gafarar su, amma shiru, babu wanda ya shigo. Ta yi tunanin ko ta fita ta nemo su ne, amma kuma ta fasa. Saboda ba ta son ta ƙara wani laifin a kan na da, dole ta bi su a hankali. Amma kuma tana tsoron in ta mutu a yanzun ba tare da sun ce sun yafe mata ba fa. Ƙofar ɗakin ta buɗe sannan Aisha ta bayyana.
Bayan ta 'yar aikinta ce ɗauke da tire ɗin abinci ta ajiye a gaban Khadija, sannan ta juya ta fita. Aisha ta ƙaraso ta zauna a bakin gado. Khadija ta ƙaraso gabanta da sauri ta durƙusa ta ce, "Yaya Aisha, dan Aisha ta ɗaga mata hannu ta ce, "Na yafe miki Khadija, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Ga abincin nan ki zuba ki ci, saboda kina buƙatar sa." Khadija ta saki baki tana kallon ta ta kasa magana, sai wani zafi da ƙirjinta yake mata. Tun suna yara haka take mata har girman su, har yanzu kuma after duk abin da ta yi mata duk a tsawon wannan shekarun. Ta kasa riƙe tambayar a ranta ta ce, "Why?" Aisha ta ce, "Me kenan?" Khadija ta ce, "Me yasa ke kike mai kyakkyawan hali sama da ni?" Aisha ta ce, "Saboda ke ‘yar uwata ce, my blood, kuma babu abin da za ki yi min da zai canza wannan. Duk duniya ke kaɗai zan gani in kira da sister ta kuma ta amsa ba tare da jayayya ba." Khadija ta kama ƙafafuwanta ta ce, "Bayan duk abin da na yi miki, bayan duk abin da na zama, ban yi deserving yafiyarki ba ma at all. Ban yi deserving ki kira ni da sister ba. Wannan shi ne ya zame min abin kunya da na aikata wa ‘yar uwata. Kamata ya yi ki dake ni, ki kore ni, ki sa a yi min iyaka da danginki because kuna da ƙarfi." Sai ta kifa kanta a Aisha ta kama kuka na lambar ba adadi a wannan rana. Nadamar duk duniya ta ji tana saukar mata a kanta. Ta ji ta tsani kanta, ta tsani rayuwar duniyar baki ɗaya. Humaira ta yi gaskiya, dole ne na fita daga cikinsu, saboda ni cuta ce. Aisha ta ɗago fuskarta tana kallon ta ta ce, "Khadija, ba na buƙatar ki nemi yafiyata, saboda tuntuni na riga da na yafe miki, na yafe miki tun lokacin da na fahimci cewa duk abin da ya faru a tsakaninmu ya faru ne saboda shirme da kuma ƙaddararmu. Kamal ba mijina ba ne, akwai rabon Humaira a tsakaninku da ke da shi.
Saboda
Nura shi ne mijina saboda akwai haihuwar twins a tsakaninmu. Babu wanda yake auren mijin wani kamar yadda babu wanda yake haifar ɗan wani. Komai na rayuwarmu a rubuce yake tun kafin a haife mu. Kuma sannan ba zan canza komai ba kamar yadda ba za mu iya canza iyayen da suka haife mu ba. Ƙaddarar ba ta canzawa. Hanyoyin da ake bi ake zuwa gare ta ne dai suke canzawa. In ka yi accepting ƙaddararka, sai hanyarka ta zama mai sauƙi. In kuma ka ƙi accepting, sai hanyarka ta zama mai wahala. Shi ya sa yarda da ƙaddara yake cikin shika-shikan imani. Kin yi kurakurai a rayuwarki Khadija. Amma wannan yanzun duk ya wuce. Ko yanzu kika tuba kika koma ga Allah kika daina mugayen halayenki, kika aikata ayyuka na gari, na tabbatar Allah zai yafe miki. Kuma zai haskaka rayuwarki ya kyautata harshenki. Khadija ta jinjina kanta ta ce, "Nadama na riga na yi ta yaya Aisha. Tuba kullum a cikin yinsa nake yi, amma zunubina suna da yawa. Laifuffukana suna da girma, ki taya ni roƙon Allah ya gafarta min." Allah yana son ki ke kam. Ki duba ki ga yanda ya mayar da ke, yanda ya mayar da rayuwarki. Ya ɗaukaka ki fiye da duk yanda kowa ya yi tsammani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.